Kyautatawa a cikin addini matsayi ne babba. Mutum ya kai matsayin muhsini, mai kyautatawa a addini, to wannan babban matsayi ya taka. Saboda kuma wannan matsayi ta kyautatawa wanda muka kira ta da babban matsayi, matsayi ne wanda ya ginu akan kyautata alaƙa da bibiyan alaƙanka tsakaninka da Allah. Yaya ajiya kake da nafilfili da kiyaye wajibai da nisantar laifuffuka, in aka haɗa ajiya da yau wanne ya fi? Idan jiya ka fi tsananin nisantar saɓo da kusantar ɗa'a, yau kuma ka ja baya a ɗa'a ka kusanci saɓo, to alaman ka yi nesa da Allah fiye da yadda kake a jiya. Sai ka bibi me dalili, me ya haifar, me matsalar, rashin kiyaye sallah, rashin karanta Ƙur'ani, kallon batsa ne, zagin jama'a, cin dukiyar mutane, to sai ka tuba. Saboda shi Allah maɗaukin sarki bai haifa ba, ba a haife shi ba. Alaƙar kowane mutum yana da Allah maɗaukin sarki yana da alaƙa ne da gwargwadon yadda ka bi shi, ka kaɗaita shi da bauta. Wanda sa malamai suka kawo wannan a matsayin abin da za ka duba na kyautatawa. Sannan kuma in ka duba za ka ga kyautatawa nan gaba ɗaya ta ginu ne akan kyautata kusancinka da bibiyan alaƙarka da Allah a komai, a cikin niyyanka, a cikin maganganunka, a cikin ayyukanka. Kila jiya ka yi aiki domin Allah, yau kuma ka yi riya ka lalata aikin. Wannan abu ne mai sauƙi mutum ya ɓarin da ba a kwashewa. Kenan sai ka bibiyi hatta maganganunka ya suke tafiya. Domin shi kyautatawa mun riga mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi shine ka bauta ma Allah kaman kana ganinsa. Kyautatawa shine ka bauta ma Allah kaman kana ganinsa. Allah ta'ala ce babu wanda ya fi kyautata miƙa wuyarsa da yin addininsa zuwa ga Allah kaman wanda ya fi karkatar da fuskarsa zuwa ga Allah kuma yana mai kyautatawa. Duk wanda ya wannan kuma ya riko da igiya wadda take mai ƙarfi, domin duka al'amura suna komawa ne, kuma duka al'amura suna komawa ne ga Allah, wato al'amura na cin nasara da ɗaukaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce mana kyautatawa shine ka bauta ma Allah kaman kana ganinsa. Idan baka ganinsa ka sani shi Allah maɗaukin sarki shi yana ganinka. To wannan zai sa mutum in ya san da waɗannan ya yi ƙoƙari ya zamto yana da wani alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki a cikin abin da ya shafi gyara zuciyarsa da kusantar Allah subhanahu wa ta'ala.